A yau channel ɗinmu da muke so mu tallata muku shine Hausa Nishaɗi. Kamar yadda kuke gani, a taɓa alamar subscribing domin samun dukkan shirye-shiryen su da suke da alaƙa da nishaɗantarwa da faɗakarwa kamar yadda kuke gani, da mu sha dariya da dukkan wasu comedy.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. A yau cikin tutorial ɗin namu za mu yi bayani kan amfanin description da kuma tagging a YouTube channel. Wato amfanin da tagging da kuma description yake da shi a kan channel ɗina. Sannan kuma za mu yi bayani in har mun samu lokaci kan yadda za ka shigar da wannan icon na Facebook da Twitter kamar yadda muka ce za mu yi a wancan tutorial ɗin, kasancewar mun ɗan samu tsaiko kuma ya sa ba mu yi ba. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, ga wanda ya kasance yana da sha'awar a tallata shafinsa ko kuma a tallata YouTube channel ɗinsa, zai iya zuwa shafinmu na Facebook mai suna Arewa Teach ya yi mana bayani ko kuma ka yi mana saƙo ta inbox. Kada ka yi a wajen yin comment, za ka yi mana text ne a inbox namu, insha Allahu za mu duba kuma za mu amsa maka. Sannan ga wanda ya kasance ba su yi like na pejin mu na Facebook ba, za su yi like na pejin mu saboda samun dukkan wasu tutorial namu masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Mukan yi posting ɗinsu tun gabanin mu gabatar da su a shafinmu na YouTube channel. Saboda haka yin like na pejin yana da matuƙar amfani, wanda shine zai taimaka ma wajen fahimta ko kuma gane darasin da za a yi gobe ko kuma anjima. Saboda haka muna a shawarce akwai buƙatar da a taɓa like na pejin domin samun ire-iren waɗannan bayanai. Sannan mukan ba da dama a yi tambaya kuma mu amsa insha Allahu. Yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. Da farko in mun yi login na wato YouTube account ɗinmu ta cikin Opera, shine zai kawo mu waje kamar haka. So kafin mu je ga yin tutorial ɗin ko kuma mu yi bayani akan wato yadda ake ɗaura bidiyo ko kuma yadda ake description da tagging, bari mu ɗan yi sharhi ko kuma mu yi bayani akan shi tagging ɗin da kuma description ɗin. Ko da yake bari mu je kai tsaye ga ɗaura bidiyon, tunda mun ɗaura zai ba mu dama da za mu sa description da kuma yin tagging ɗin, sai mu yi bayani akan tagging da kuma description da kuma amfanin su. So in ka ya zama cewa ka buɗe shi YouTube channel ɗin naka ta cikin Opera, zai nuno ma kamar yadda yake a nan wajen. So in ya nuno ma, daga nan za ka yi zooming, ka yi amfani da ɗan yatsanka ka jawo shi kamar yadda nake yi hakan nan. Wannan in ka jawo daga saman nan, a nan wajen akwai arrow da ya nuna sama, wanda shine za ka taɓa domin ya baka damar da za ka yi uploading. Yanzu bari ya ƙarasa buɗewa. So in ka taɓa shi shine zai kawo ka gida kamar haka. So daga nan wajen wannan ash colour na abun ko kuma wanda ya ash colour ɗin nan shine za ka taɓa domin ya baka damar da za ka ɗaura bidiyo a YouTube channel ɗin naka. Wanda kana taɓa shi zai kawo ka nan wajen. So daga nan za ka yi selecting na document. Wannan ka zaɓi document shine zai baka damar da za ka ga cikin wayarka da kuma dukkan bidiyon da suke cikin wayarka. Yanzu bari mu zaɓi gallery na namu kamar yadda na zaɓi hakan nan. So shine zai bamu damar da za mu ga dukkan hotuna da bidiyo da suke cikin wayarmu. So daga nan za mu yi selecting na wannan bidiyon na wannan yaron, wanda shine zan ɗaura a YouTube ɗin nawa. So daga nan gashi ya fara yana processing. So abin da za mu lura da shi shine daga nan wajen akwai suna wanda za mu gan shi wani rubutu ne marar kai marar gindi. So wannan na ɗauko shi a status ne na WhatsApp, saboda haka shi yasa rubutun ya zama haka. So yanzu za mu goge rubutun complete ɗin shi, sai mu rubuta wato abin da yake da alaƙa da bidiyon. Misali za mu shigar da title na bidiyon. Tunda ya kasance shi wannan bidiyo na wani yaro ne wanda yake abin dariya, so za mu rubuta wani abu wanda ya danganci haka. Misali za mu iya rubuta mu sha dariya kamar haka, sorry. Za mu rubuta mu sha dariya haka, sai mu sa mu taɓa wannan symbol na wayar mu, sai mu fidda wannan alamar, sai mu rubuta asalin abin da ya faru a cikin shi bidiyon. Wato za mu ce wani yaro So za mu iya barin title ɗin a haka, wato mu sha dariya, sai muka sa wannan abun, sai muka ce wani yaro da aka tsorata shi da yar dadar roba, wato yar tsanar roba. So sai nan wajen description. So description, abinda description yake nufi shine takaitaccen bayani akan bidiyon. Tunda wannan bidiyo na abin dariya ne, so za mu iya kwafowa title ɗin namu complete ɗin shi kamar yadda yake a nan haka. Za mu yi, sorry, za mu yi copy na rubutun kamar yadda yake haka, sai mu taɓa alaman copy a nan wajen. Bayan mun taɓa copy, sai mu zo mu taɓa description ɗin, sai mu danne shi domin mu paste na abin da muka kwafo. Gashi na yi pasting ɗin shi. So bayan mun yi pasting ɗinsa, za mu iya ƙara wani rubutun a wajen. Amfanin da description yake da shi shine in ka shigar da description ko kuma in ka yi description na bidiyo, so yakan taimakawa wajen in mutum ya zo yana searching, in ya sa wani abu da yake da alaƙa da abin da ka shigar a description, a kawo mashi bidiyon ka. So bayan ka gama yin description, misali za ka iya daɗawa da abin da ka rubuta a title kamar yadda ne hakan nan. So daga nan wajen, nan inda aka rubuta title nan, in ka taɓa shi, shi zai baka damar da za ka yi rubutu ne. Misali za ka rubuta dukkan wani abu da ka san yana da alaƙa da mu sha dariya. Misali da farko za ka rubuta mu sha dariya kamar haka. Sorry, mu sha dariya. Bayan ka gama shigar da mu sha dariya, sai ka zo ka zaɓi comma, ka sa comma kamar yadda yake haka. Kana sa comma, za ka ga rubutun ya canza kala, ya zama circle kamar yadda yake a nan wajen. Gashi an sa mu sha dariyan, an yi circle ɗin shi, a daga gefe an ɗan sa alaman star wanda yake nuna cancel. So bayan ka gama shigarwa, sai ka zo daga nan sai ka rubuta comedy. So kun ga comedy ma shi ma wani abu ne ko wani bidiyo ne da ake na abun dariya. So bayan ka gama sa comedy, shi ma sai ka sa mishi comma, wanda zaka ga ya zama haka. So daga nan wajen shi ma zaka zo ka sa misali mu ƙyaƙyata. Kaga shi ma wannan wani abu ne wanda yake da alaƙa da abun dariya, shi ma sai ka sa mishi comma. So za kuma ka iya ƙarawa misali labaran ban dariya. Ko kuma labarin dariya ko labarin ban, bari mu sa labarin dariya ko labarin ban dariyan dai za mu sa. Shi ma sai mu sa comma. So haka za mu sa dukkan wasu abu da suke da alaƙa da bidiyon mu. So amfanin shi tagging shine, ko da misali title ɗin da ka rubuta a cikin bidiyon ka, misali kun ga mu mun rubuta mu sha dariya, wani yaro da aka tsorata da yar dadar roba. So ko da misali mutum bai rubuta complete wannan abun ba, amma in ya shigar da mu sha dariya ko comedy ko mu ƙyaƙyata ko wani abu makamancin haka, bidiyon mu zai iya zuwa daga cikin waɗanda za a kawo masa sakamakonsa. Wato mu ƙaddara cewa mutum ne ya je YouTube sai ya searching na mu sha dariya. So kar ka ji mamaki in an kawo mashi bidiyon ka cikin waɗanda ya yi searching ɗin, saboda albarkacin wannan tagging ɗin da muka yi. Saboda haka shi tagging yakan taimaka wa bidiyo wajen a yi boosting ɗin shi. Idan na ce boosting shine wato yanda darajar bidiyon za ta ɗaukaka. Yanda mutum yana yin searching na bidiyo, ko da title ɗin bai rubuta title ɗin abin da ka rubuta ba, so za a iya kawo mishi bidiyon ka da zaran in dai har ya yi abu wanda yake da alaƙa da tagging a cikin ka yi tagging, wato yana da alaƙa da abin da ka yi tagging a cikin bidiyon ka. Misali kamar yadda muka shigar da comedy ko mu ƙyaƙyata, misali wani ya je ya yi searching a YouTube ya rubuta mu ƙyaƙyata, so za a iya kawo mishi bidiyon albarkacin wannan tagging ɗin da muka yi na mu ƙyaƙyata. So saboda haka shi tagging gaskiya yana da amfani, kuma a nan wajen tagging ɗin ya kamata mutum ya sa wata-watai wanda yake da tunanin cewa mutane sukan yin searching ɗinsu, in dai kana so ka yi ranking na bidiyon ka. So bayan ka gama shigar da wato tagging, za ka zo daga ƙasan nan, nan ƙasan nan akwai customize thumbnail, wanda shi thumbnail ɗin kai ne za ka haɗa shi, wato irin abin da yake zuwa a farkon bidiyo kamar yadda muka yi a wancan bidiyon namu. Kenan wanda ya zama cewa ba su ga wancan bidiyon namu ba, so in sun kalle shi kamar wannan zai zama ci gaban nasu ne na wancan bidiyon. Sannan kuma advisably ma bai kamata a ce mutum bai ga wancan bidiyon ba ya ga wannan. So ga wanda suke ganin wannan bidiyon yanzu, akwai bidiyon da muka yi na yadda ake verifying na YouTube channel. To akwai buƙatar ku kalle shi domin ku san yadda za ku yi verifying na channel ɗinku. So shi wannan thumbnail ɗin shine zai baka damar da zaka ɗaura wato Hoto da zai maye gurbin wannan bidiyon naka. Misali yanzu a ƙaddara cewa an gama, ya gama processing. So za ka ga hoton bidiyon ko kuma hoton thumbnail a nan, wanda shi zai fito da hoton asalin farkon bidiyon ne. Farkon bidiyon, farkon abin da ya fara faruwa a bidiyon shi zai fara nuno shi a nan wajen. So in kana so ka canza shi ne, za ka zo nan wajen ka taɓa wannan custom thumbnail ɗin nan. Wannan ka taɓa custom thumbnail shine zai baka damar da za ka yi selecting na daga cikin wayarka kamar yadda yake a nan wajen. So kafin mu je ga nan wajen, za ka yi amfani da wani application wanda ake kira da suna Pixel Lab app. Pixel Lab app, ga wanda suke tare da channel ɗinmu, muna tutorial akan Pixel Lab app. Wannan shine Pixel Lab app. Za ka je Play Store na wayanka ka yi searching ɗinsa, ka rubuta Pixel Lab kamar yadda yake a nan. So in ka ɗauko shi, ka buɗe cikinsa, zai baka damar da za ka yi aiki ko ka gabatar da wani aiki. So daga saman nan, nan wajen akwai inda aka rubuta dash dash guda ukun nan, wanda shi za ka taɓa. In ka taɓa zai nuno ma nan wajen. Daga nan za ka yi selecting na image size kamar yadda yake. In ka yi selecting na image size zai kawo ka nan wajen. Daga nan akwai custom. Ka taɓa custom, ga YouTube banner, ga YouTube thumbnail, sai ka taɓa YouTube thumbnail, sai ka taɓa OK. So kana taɓa shi, shine zai rage size ɗin wannan wajen kamar haka. So daga nan za ka zo ka taɓa wannan abun. Wannan ka taɓa shi ne zai kawo ka nan gun. A nan akwai import wanda za ka taɓa shi. So za ka yi selecting na bidiyo, ai hoto wanda kake so ka yi editing ɗin shi. Misali bari in dubo wani abun dariya. So misali ka yi screenshot na bidiyon, farkon bidiyon, ko kuma ka yi editing na wani bidiyo. Bari in ɗau, sorry, bari in ɗau wannan. Misali ya kasance cewa wannan zan sa a farkon bidiyo na. So zan zo nan wajen na yi zooming ɗin shi har sai ya cika. Misali sai ya cika nan wajen, sai in zo na yi saving ɗin shi daga saman nan. In yi saving ɗinsa, so sai in fita daga shi cikin wannan abun. So zan dawo cikin Opera na kamar yadda yake a nan wajen. Sorry. Zan zo cikin Opera na nan wajen, zan taɓa wannan thumbnail ɗin. In na taɓa shi kamar yadda na taɓa haka, wanda shine zai nuno mun nan, sai na selecting na wannan document ɗin, sai in zo daga nan sai na selecting na gallery, sai in zo in shiga Pixel Lab, sai in ɗauko wannan hoton da na yi editing ɗin, gashi kamar haka. Wannan na ɗauko hoton da na yi editing ɗin shine a nan zai fara uploading, gashi daga nan yana uploading. So bari mu jira shi ya kammala uploading ɗin, sai mu ga ya yanayin yadda zai zama. So kafin ya ƙarasa processing, bari mu je mu yi bayani akan wato wannan translation ɗin. So in ka taɓa translation shine zai baka damar da zaka zaɓi wato yaren da kake so bidiyon ya yi aiki da shi. To tun da dai yaren Hausa ne a bidiyon, kuma zai zama cewa babu yaren Hausa a YouTube ko kuma ya kasance babu yaren Hausa, so za mu iya zaɓen English ko wani yare, sai mu yi selecting ɗin shi. So daga nan zaka, sorry, daga nan zaka zo ka yi selecting na wannan language ɗin. In ka yi selecting na language shine zai nuno ma nan wajen. Daga nan zaka taɓa wannan abun domin ka yi selecting na yare. Yaren da yake available shine Turanci, sai mu taɓa Turancin, sai mu taɓa set as language. So bayan mun taɓa shi, za mu zo daga nan akwai advanced setting. Shi advanced setting a nan ne zaka ba da damar da in mutum yake zai yi ma comment, so zaka iya ba shi dama a nan. In ya zama ma cewa baka so a yi comment, zaka iya rufe wajen yin comment da dai sauran wasu abubuwa makamantan haka. So daga nan wajen akwai comment, gashi a nan a rubuta allow all comment. So in ya zama cewa baka so ka yi comment, zaka iya zuwa nan wajen sai ka rufe shi. Wanda in ka rufe shi ba wanda zai samu damar da zai yi comment. Shine zaka zo ka taɓa nan wajen ka kulle shi. So bayan ka yi selecting na wannan abun ko kuma wannan comment ɗin ka kulle shi, so sai mu zo daga nan. So a nan da iya abun da ma ya kamata a yi. In kuma misali bidiyon tun da dai na nishaɗi ne, za mu zo daga ƙarshen nan mu zaɓo wannan category ɗin, sai mu zaɓi entertainment kamar yadda yake a nan wajen, tunda abu ne na wannan. So bayan mun gama zaɓen dukkan abubuwan, sai mu dawo daga nan mu zo basic. So wannan shine fuskan bidiyon. So yanzu bari mu duba wannan thumbnail ɗin namu, ina jin bai hau ba ne. So sai mu zo mu ƙara zaɓen thumbnail ɗin namu, sai mu ɗaura shi.
Bari mu select na thumbnail ɗin, gashi kamar haka. So in ya gama uploading shine za mu gan shi ya fito a nan wajen daga ƙasan nan. Ok, gashi ma ya bayyana a nan. So bari ya ƙarasa buɗewa sai mu kunna shi.